Amma a aikace fa ƙarya suke, su ne maƙiya annabi. Idan da gaske ne yanzu na ƙalubalance ka, Allah ya tsinewa salatin da ba annabi ne ya koyar ba. Ka zo ka ce amin. Muna goyon bayan Dr. Idris maimakon mu kare janibin annabi. Wannan shine abin da 'yan bid'a suke faɗi. Ba haka ba ne ba. 'Yan uwa, mu tsaya mu yi wa bayanin nan sauraro na fahimta dan Allah cikin minti kaɗan. Abin da yake faruwa shine su waɗanda suke rigima da Dr. Idris akan wannan furucin da yi, ina rantse ma da Allah 80 da wani abu ɗinsu aƙidar suke suka ba usulubin ba. Lokacin da zama ya tinkaro kuma sun san aƙidar ta fi ƙarfinsu, shine suka dawo suka haɗe da mu, sai suka ce usulubin suke suka, wanda shi ma usulubin mu jiya mun yi bayani a kansa. To amma ku dakata ku ji abin da ku sani ba. Tashin hankalinsu shine za a rushe shehunansu. Wallahi magana kenan. Kun san dalili? A littattafansu suna da aƙidar cewa komai ka samu shehu ne, kuɗi ka samu shehu ne, arziki ka samu shehu ne. Idan ma kai wa shehu, da za ka yi wa shehu wani tawaye, wani waliyinsu wani tawaye, sai wata masifa ta same ka, to shehu ne, har masifa yana da ita. Komai dai same ka shehu ne. To matsalar shine a yanzu yanda izala ta zo ta wayar da kan mutane a addini, ka fito ƙarara ka gaya wa mutane wannan magana, kowa zai tarwatse ya baka ka rasa kowa. Za ka yi an yi dabara. Dabarar ita ce, tunda a gun Allah kaɗai ake neman taimako, to ya za a yi a raɓo a wannan haƙƙin na Allah? Ai dai ba za a ce Allah ba shi da haƙƙi na shi kaɗai ba, kowane haƙƙi annabi ya ga ciki ko? Ko zai yiwu a ce Allah ba shi da wani haƙƙi na shi kaɗai, duk wani haƙƙin Allah annabi na ciki? Kaga ba zai yiwu ba. Su ma sun yadda da wannan. To amma ka zo ka ce wannan haƙƙin na Allah za ka sa shehu, to wani sai ya zagi shehun ma zai bar gurin. To dabarar da za su yi mutum da jahili ne, sai su janyo wannan haƙƙin na Allah sai su ɗora wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan aka yi rigima, idan aka yadda da wannan, to za a dawo kuma maganar shehunansu, su ma suna bayarwa, su ma suna kaza. Maganar kenan. Zan ba ku dalilan da suke tabbatar da wannan. Zan ba ku dalilai da suke tabbatar da wannan. Sun ce Dr. Idris ya ce baya neman taimakon annabi, kuma taimakon ai annabi yana, ko kai kana iya taimakawa mutum da naira 10, kana iya taimakawa mutum da abinci, ai ga nan ma ya kira malamai su taimaka mar. To bari ku ji inda matsalar take. Matsalar shine shi Dr. Idris sai da ya fara cewa baya neman taimakon shehunansu, sannan ya ce baya neman taimakon annabi. To a nan abin da za mu ce muku ba rahin da'a ba. Inda ka ji farkon karatun da minti 1 kafin wannan gabar, za ka gane wanda taimako yake magana. Taimakon yanci Allah ɗan taimaka min da abinci, ɗan taimaka min miƙo min kaza, ba irin wannan taimakon yake magana ba. Kuma ba ni nake kare shi ba, shi ya faɗa. Kun san me yasa na gaya muku haka? Ya faɗi maganar ne a ƙarƙashin tafsiri na fassara faɗin Allah, ni'imal maula wa ni'iman nasir. Madalla da maula abin dogaro, wa ni'iman nasir, madalla da mataimaki. Annasir bin nunin wasadun wa ya'un wa ra'un ita yake fassarawa. Wannan nasir din wani irin taimako ne? Na ɗan miƙon wani abu ne, ko kuma irin taimakon da Allah kaɗai yake banta da shi ne? Kaga irin na Allah ne shi kaɗai. Dan haka a kansa Dr. Idris yake magana. Kan wani ma shashasha jahili ya ruɗe ka. To da ya faɗi haka, yau nake ko kai kana iya cewa ɗan taimaka min ɗan miƙon wannan abun, ɗan taimaka min ban kaza, ɗan taimaka, sai ka ce a'a ya haƙuri jahili, ɗan tsaya ka ji jahili, kai jahili ne, ba wannan taimakon ai yake magana ba. Ai a karatun nahi ya faɗi irin taimakon da yake magana, irin na Allah kaɗai yake magana, domin nasiri yake fassarawa. Ni'imal maula wa ni'iman nasir. Kaga kenan yanzu ya bambance ma irin wancan taimakon da kowa yana iya yi, annabi yana yin ceto, irin wancan taimakon yake magana ko irin na Allah ɗin kaɗai yake magana. Kaga a karatun ya bayyana. Dan haka bari ku jin gaya muku.
Wallahi su aƙidar suke karewa. Allah ya kiyaye, da a ce an yi muƙabalan nan, Allah ya kiyaye, sai aka yi nasara akan Dr. Idris. To a wannan shekarar ba abin da zai ci kasuwa irin ya trending, irin a nuna cewa ana neman taimakon wani Allah. Wallahi ba abin da kun manta, kwanan nan fa muka gama rigima da su akan cewa annabi bai mutu ba. Bayan Abubakar ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadu qadamata, kaga bai amfani da kalmar wafati ba. Dan kalmar wafati ma larabci ce, kaka ce ai Bahaushe in ya ce wafati girmamawa ce, in ya ce mutuwa, a'a, da wafatin da almautu din duk larabci ne. Kuma Abubakar ya fi ka iya larabci, amma ya ce annabi ya mutu, bai ce ya wafati ba. Kwanan nan muka gama rigima da su akan cewa annabi ba bawa ba ne. Bayan Allah ce, bayan kuma Allah ce subhana menene, bayan Allah ce subhanallazi asara bi abdihi. Kwanan nan aka gama rigima da su akan cewa kaza, akan cewa kaza. Dan haka abin da suke so ɗariƙa suke so su kare. Kuma ta inda zaka gane ƙarya suke yi, jiya kenan muka ce da su idan da gaske annabin ake so, mu yadda mu ajiye duk wani salati sai wanda ya koyar. Amma ba za su yadda ba, ƙarya suke yi. A ajiye salatin Ibn Taymiyyah, a ajiye ne salatin Malam Jafar, a ajiye salatin Gumi, duk na yadda. Idan da gaske annabin kake so, kai ma ajiye salatin duk wani waliyinka, a zo a haɗu akan na annabi. Ƙarya suke, muƙiya annabi ne. To amma me, a ƙasar Hausa idan ina so in ci kasuwa sai in ce kai, a yan izalan nan ba sa san annabi, kun ji annabin ma kaza. To saboda haka kaga gama garin mutane jahilai za su ce eh a ai wannan su ne na annabi, wani ai muƙiya annabi ne. Amma a aikace fa ƙarya suke, su ne muƙiya annabi. Idan da gaske ne yanzu na ƙalubalance ka, Allah ya tsinewa salatin da ba annabi ne ya koyar ba. Ka zo ka ce amin.